Magana Jari Ce, littafi na biyu, kashi na ɗaya. A cikin littafi na ɗaya mun bar Sarki Abdurrahman ɗan Alhaji da wazirinsa Aku suna cin duniyarsu. Mai sauraro, wannan littafi zai na zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 8:30 na dare idan Allah ya nufa. A nan labarin Waziri Aku ya bazu cikin ƙasashe, ko ina ka raɓa sai ka ji ana zunɗen Sarki Abdurrahman kan wautar da ya yi ta naɗa tsuntsu waziri. In mutanen wata ƙasa suka gamu da na ƙasar Sarki Abdurrahman sai ka ji suna yi musu ba'a, suna cewa yanzu fa a ƙasar ku mutum ba shi da ikon ya ce Aku kuturu, da mutum ya ce haka sai a yanka shi ko? Mutanen ƙasar kuwa in sun ji ana yi wa sarkinsu kan haka sai su ce, mu muka san abin da wazirinmu ke ciki, ku labarinsa kuka ji kawai, mu mun haƙiƙance bari ta wazirci ko sarki in an yi masa ba laifi ba ne, mu da sarki ba shi da ɗa, aradu in ya mutu Akun nan za mu zaɓa mu naɗa. Liman kaɗai ne ba mu iya yi masa don tsuntsu ba ya yi wa mutane sallah. Ba ƙarfi ba ne sarki ko? Kun san don ƙarfi dai mutum guda ba ya iya mulkin mutane dubbai. Abin da ake so ga sarki dai na ce ko hikima da fasaha da adalci. To wazirinmu ya shafe kowa nan kusa-kusa, in sun tsaya da faɗa haka sai a ƙyale su. To, yamma da ƙasar Sarki Abdurrahman akwai wata ƙatuwar ƙasa ta wani sarki wai shi Jama'anu, Sarkin Sirika, wato wanda Alhaji Imam ya ba da labarinsa a cikin wani littafi da ake kira Ruwan Bagaja. To wannan sarki na Sirika babban amini ne ga Sarki Abdurrahman. Ana nan da labarin ya kai masa na yadda abokin nan nasa ya naɗa Aku. Wazirinsa ya tambayi dalili, aka ce wai don Akun ya ba shi labari masu daɗi. Sarkin Sirika ya ce labarai? Haba, ko kuwa dai wani abu? Masu ba shi labarin suka ce labarai fa kaɗai suka sa ya yi masa wazirci, har ya sa nasa wazirin cikin jaka ya jefa cikin kogi, don shi bai iya ba da labari ba. Da Sarkin Sirika ya ji haka nan, sai ya yi salati yana tafa hannu, ya rasa ma abin da zai ce don haushi. Sai ya ɗauki alƙalami ya samu takarda ya rubuta haka: Daga Sarkin Sirika Jama'anu zuwa ga amini na masoyina Sarki Abdurrahman ɗan Alhaji, gaisuwa mai yawa da so da yarda. Amma bayan haka na ji wani labari wanda ya ɓata mani rai matuƙa. Ina shakka ko gaskiya ne ko kuwa shaƙiyancin mutane. Ina shakka ko gaskiya ne ko kuwa shaƙiyancin mutane dai ne. Na ji wai ka fidda wazirinka ka naɗa Aku. In gaskiya ne ka fidda shi yau, ka murɗe wuyansa tun duniya duka ba su ƙare da ji ba. Yanzu yaya muna cikin hankalinmu duk duniyan nan kudu da arewa gabas da yamma mu ake shayi, sa'an nan a ji wai don son jin daɗaɗɗen labaru kar mu naɗa Aku waziri. To me aka yi aka yi Aku balle labarinsa? In don labari ne, bari ta nan ƙasar, duniyan nan ma duk akwai wani Akun da ya fi wanda nake kiwo iya ba da labarai? Aku ko mai iya ba da labaransa, ai iyakar abin da za a nuna masa shi ne a sa bawa guda ya riƙa lura da shi kada kyanwa ta murƙushe shi. Amma a yi wa Aku wazirci? Haba! Wasa hauka ne? In dai don nishaɗi ne irin namu na sarakuna ya sa ka yi wannan abu to, wannan nishaɗi bai yi ba, a sake tun da wuri. Kuma ma in don ba da labarai ka naɗa Aku waziri, amaryar wata ina nan tafe da Akuna mu zo a gwada su, ya kunyata wazirin naka cikin taro, sa'an nan mu ga shi kuma abin da za ka naɗa shi. Na san sai ka yi murabus, ka ba shi sarautar ya ci, wato ya zama da sarki da waziri duk tsuntsaye.
Kai kuwa ka zauna su riƙa baka labari kana dariya. Wannan abu naka ba ni mamaki. Mutum dai inda ransa komai ya gani. Wassalamu. Da aka kawo wa sarki takardar nan ya karanta, sai ya yi murmushi ya miƙa wa Waziri Aku. Shi kuma ya sa tabarau ya karanta, sai ya bushe da dariya ya ce, Allah sarki, ashe sarkin Sirika duk tsufan nan nasa har yanzu bai san ƙarfe duka ƙarfe ake kiransa ba. Amma ko cikin ƙarafa akwai zinari da azurfa. Rubuta masa Allah ya kai mu amaryar watan, amma ka ce na ce a gaya masa in zai zo ya karɓe mabuɗan taskar kuɗinsa da yake ba uwar gidansa ajiya, ya kulle taskar, ya zo da mabuɗan, kuma ya hau danda ya zo da shi, kada ya bar wa ɗan komai na cewa kome na cewar da ya yi, komai na cewar da ya yi. Kuma da zai bi shawarata, baƙon nan dogon yaro wanda ya kawo cappa gare shi watan jiya, ya sallame shi tun da wuri, kada ya yarda ya ja shi a jika har ya san asirinsa. Sarki ya rubuta, aka aika wa sarkin Sirika duk abin nan da Aku ya faɗi. Da aka karanta wa sarkin Sirika takardar, sai ya fashe da dariya ya yi tsaki ya ce, a'a, ka ji ɗan neman tsuntsu da rigima. Ƙaryace-ƙaryacen nan da yake wa sarki Abdurrahman yana cin nasara, tsammani yake kowa sarakai ne kamar sa. Kaji ya sami labarin dogon yaro da ɗanda, kaji zai yi rigima wai shi mai duba. To in mutu ma ina ruwansa. Na ce ko dai iyakar abin da ake gudu kenan duniya, ko da yake an san duka za a ne. Sai ya kyakketa takardar ya yar, ya zauna yana zage-zage wai Aku ya raina shi. Ya kira akunsa wannan da yake taƙama Hazik Hazik, don haka ya sa masa suna. Aku ya taso ya zo, sarki ya kwashe labarin Waziri Aku ya gaya masa, kuma ya ce ya ta tunanin daɗaɗɗen labarai, in ya ƙure shi zai ƙara sawa a lura da shi, kuma zai murɗe wuyan wancan akun mai rigima cikin mutane kowa na kallo. Hazik ya yi dariya ya ce, waɗansu aku rigimarsu ta fi su in sun samu wuri, amma abokin nan naka dai ya saɓa al'ada. To mai tsuntsu zai ce cikin mutane? Amma bar su, Allah baka nasara, ba komai. In dai ni ɗan halas ne sai ka san ba kiwon banza ka yi ba. Akun sarki Abdurrahman sai ya kwashi kunya a hannun rigarsa in yana da ita. Sarkin Sirika ya ce, kai rufawa kanka asiri, ba a ce masa aku yanzu sai waziri. Hazik ya fashe da dariya ya wuce yana cewa, Allah dai ya kai mu lokacin. Mutane suka ce amin. Aka shiga sha'anin mulki, kullum aka zauna ba abin da ake sai labarin Waziri Aku. Ranar saba'a wa ashirin sarkin Sirika ya shiri ya hau da shi da manyan sarakunansa duka, ya sa aka ɗauki Hazik bisa doki, suka dunƙuma da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe har suka isa garin sarki Abdurrahman. Aka tarye su, aka kai su masauki suka sauka. Da suka huta dare ya yi, sarki Abdurrahman ya tafi wajen abokinsa sarkin Sirika. Suka raba dare suna taɗin Waziri Aku da abubuwan da ya yi har aka ba shi wazirin. Sarkin Sirika ya ce, na ji, amma duk da haka iyaka ka sa a riƙa ba shi ruwa da sukar, amma ba a ce a yi masa wazirci ba. A yi wa Aku wazircin mutane? Haba, wannan abu ma ko daɗin ji yana da shi? Ni duk abin da ka gaya mini na ga babban abin da ya sa ka yi masa wazircin dai don daɗin labarai kawai ne, ba komai ba. To in don ya gaya maka inda za ku tari mutanen Sinari ne, wannan wani abin mamaki ne ga tsuntsu? Ko cikin dare ba ya iya tashi ya nufi wajen rundunar Sinari ya ga ta inda za su ɓullo, ya zo ya gaya maka da safe ba? To, don ya yi haka sai a naɗa shi waziri a ce yana da fasaha? In dai don irin wannan fasaha ce kake taƙama da shi a kanta, gobe na ga abin da za ka naɗa Hazik in ya ƙure wazirin naka. Sarki Abdurrahman ya ce, na ji jawabinka, amma sai a sa wani abu kan wannan gardama. Akun da ya ci nasara a bashi. Sarkin Sirika ya ce, na sa jaka guda, in akunka ya ƙure nawa a bashi.
Sarki Abdurrahman ya ce, ni kuma na sa jaka. In naka ya ci nasara a bashi, kuma in sa waziri na ya zama bawan Hazik ɗin naka. Sarkin Sirika ya ce shi ma ya yarda da wannan. Ya ce gobe ka ji fasaha wajen Hazik. Sarki Abdurrahman ya ce Allah ya kai mu. Suka yi bankwana suka watse. Gari na wayewa, ko da azahar ta yi, sai sarakuna suka taru maƙil a ƙofar fada. Can sarkin Sirika ya taho da mutanensa, dogarawa na tafe na takwarar takawar lafiya. Masu abu mazgaye sun kuye gyara dai zaki. Aka kafa masa karaga kusa da ta Sarki Abdurrahman ya harɗe. Jim kaɗan kuma sai ga waziri tafe ana ɗauke da shi, waɗansu na yi masa fita. Da ya sauka ya tafi wurin sarkin Sirika ya yi gaisuwa. Ko da dubansa sarkin Sirika sai ya fashe da dariya. Waziri ya yi kamar bai kula ba. Ya tashi ya tafi gaban sarkinsa ya yi gaisuwa, sa'an nan ya zauna. Hazik Akun sarkin Sirika ya ƙurawa waziri Aku ido yana mamaki. Da aka natsa, Sarki Abdurrahman ya dubi wazirinsa ya ce, to bismillah. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari na yau, kashi na ɗaya, littafi na biyu na Magana Jari. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi inda Sarki Abdurrahman ya fara magana akan fara gasa tsakanin Waziri Aku da kuma Hazik tsuntsun sarkin Sinari.